بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن سار على نهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin saduwa a wannan wuri mai albarka, masallacin Anas bin Malik a nan birnin Bauchi. Yau wato 10 daidai ko ga watan Rajab, shekara ta 1445 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wato 22 ga watan 1 shekara ta 2024 miladiya. Muna yin karatun littafin Al-Muharrar fil Hadith, wallafar al-Imam al-Muhaddith Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad ibn Abdulhadi al-Maqdisi, Allah ya masa rahama. To amma ba karatun hadisin za mu yi ba a yau, saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, ban samu dama ba na yi bincike da na saba yi kafin in fara kowane karatu, kuma haƙƙin kowane karatu ne a wurina in yi masa tahadiri da bincike da ya dace da shi. Ban samu lokaci na yi wannan ba, don haka ba zan yi karatu ba tare da na yi bincike ba. Dalili na biyu shine jiya an ɗauko wata matsala da na ga tana da matuƙar muhimmanci ta zama karatu ne mai zaman kansa. Dama irin waɗannan matsaloli in sun taso na kan so mu samu lokacin da za mu ware sai a yi masa darasi cikakke. Wannan tambaya da aka yi wadda na yi bayani a kai, akwai abubuwa da yawa da na bari wanda ban faɗa ba saboda lokaci. Akwai tambayoyi da kuka fara yi waɗanda ya kamata a ce sun shiga ciki, amma tun da karatu kaɗai muke ɗauka, tambayoyi kuma su zama a gefe. To ina so wannan karatun ya zama karatu ne mai zaman kansa, wanda duk wanda Allah ya sa da rabon ya saurara zai saurara, da fatan Allah ya amfanar da mu da shi. Don haka zan mai da wannan lokacin ne na musamman domin mu yi bayani na fiƙihu na musulunci akan hukunce-hukuncen zub da ciki da hukunce-hukuncen hana ciki da hukunce-hukuncen yaron da ya mutu a sakamakon yana matsayin ɗan tayi a cikin cikin uwarsa ko kuma bayan ta haife shi. Wannan matsala ce da ta shafi uwa ita kanta, wadda ita ce mai cikin. Matsala ce da ta shafi uba, wanda shi ne za a haifi yaron a matsayin nasa, wanda Allah ya kira shi almauludu lahu, ita kuma uwa alwalida. Sannan kuma ya shafi likita ko jami'in lafiya ko wadda take kula da jinya ta ita mata mai cikin, ko a lokacin cikin ko a lokacin haihuwa. Akwai haƙoƙi da suka shafi waɗannan mutum uku. Sannan kuma sauran mutane da suke da alaƙa da uwar ko uban ko ma'aikacin jinyar. Kuma gaskiya matsala ce da ban saba jin mutane suna damuwa da ita wajen yin tambaya ba. To tunda Allah ya sa ta taso, dole ne, haƙƙi ne mu yi bayani sosai da niyyar Allah ya sa mu fahimta kuma a yi aiki da abin da za mu yi bayani. Don haka bari mu bi abin dalla-dalla yadda kowa zai fahimta. Da yardar Allah, in dai na kammala za ku rasa ma ƙofar da za ku yi tambaya.
Abu na farko, menene matsayin ɗaukan ciki a musulunci? Me yasa na yi wannan tambaya? Shine mutane da yawa a wannan zamani namu suna da matsala da ciki. Akwai wanda tun daga farko ma in zai auri mace zai nemi matar da ba ta haihuwa ne, saboda baya son ciki. Akwai wanda shi kuma ya san matarsa tana haihuwar, amma yana da adadin 'ya'yan da yake so ya haifa, baya so su wuce haka. Akwai kuma mutumin da idan matarsa tana da yawan haihuwa zai tsane ta akan haka, ya fi son waɗanda su ba sa haihuwa, ko kuma ba sa haihuwa da yawa ko da wuri. To menene matsayin haihuwa a musulunci? Mu sani ya 'yan uwa, ɗaya daga cikin manufofin rayuwa shine yadda Allah ya baka dama ka zo, kai ma ka ba wani dama ya zo. Yadda Allah ya sa wani ya kimsa masa son ka zo, ya buɗa maka ka zo, to kai ma ɗabi'a ta ɗan adamtaka, ko da ba addini a ranka, ya kamata ka buɗa wani shi ma ya shigo. Wannan duniyar nan Allah ya ce wuri ne na jin daɗi daidai gwargwado, kowa yana so ya zauna in ya shigo. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata. Allah ya ce a cikin ƙasa akwai wurin zama, akwai kuma wurin jin daɗi ilahin zuwa wani lokaci. Allah ya baka dama ka shigo duniya, sai ya sanya wa wani son ka zo, wannan wani shine ubanka. Ya sanya wa wata ƙaunarka, wannan matar ita ce uwar da ta haife ka. Sai Allah ya sa suka haɗa baki akan suna so su ganka, sai ka shigo duniya. Kai sai ka tsani wani kar ya shigo. Yanzu ko da a tunani na hankali, lokacin da Allah ya tara halittarka a cikin cikin mahaifiyarka, baka san lokacin da Allah ya wannan ba. Inda irin wannan manufar taka ta kar wani ya ƙaru a duniya daga gidanka, haka aka yi a gidanku kafin ka zo duniya, da za ka zo? Inda yadda ke yanzu ba kya so ki haihu, haka uwarki ma ba ta so ta haihu, da kin zo? Inda yadda kai ba ka so ka haihu, haka da babanka ma baya so ka haihu, da baka zo ba balle har ka yi tunanin kar wani ya zo. Sannan bari mu yi magana ta hankali. Yanzu wannan duniyar tamu, don Allah, akwai wani abun rowa ne a cikinta da har za ka yi bakin ciki kar wani ya shigo? A ko don jin jikin da ake bara ka ce kowa ya zo ya ji yadda ake ji. Sannan mutum in zai amfani da hankali, ba wani mutum a duniya da idan ya shigo zai ƙara maka nauyi, babu shi wallahi. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Duk abin halittan da Allah zai halitta, sai Allah ya tanadar mata da abin da za ta ci tun kafin ita ɗin ta zo. Ina naka a ciki? Ina fara buɗewa ne da wannan nasiha da hujjoji na hankali akan duk cikinmu waɗanda suke da wannan ra'ayi na Yahudanci, da matansu da yawa suke kiranmu suna ce mana mijinta ya sa mata karan tsana, ya tsangwame ta wai saboda ta ɗauki ciki. Gara gara wadda za ta ce mijinta baya so ta ɗauki ciki ya ce ta sha magani, akan wanda ta ɗauki ciki fa kuma yana jin haushinta. Waye cikin? Ha, ba ka son ciki kuma ka yi ciki, kuma kana jin haushin wadda kai wa ciki. Ina hankali a nan don Allah? Akan bar mata a cikin damuwa a sakamakon wannan, saboda za ta haifa masa ɗa wanda in ɗan ya zo ya yi wani abin kirki shi zai fara ce ɗana ne. Yaron yana yin tsiya zai ce ɗanki ya yi tsiya, amma baya so. Wannan ɗabi'a ce ba kawai ta Yahudawa ba, ɗabi'a ce ta mushrikai na jahiliya. Su ne waɗanda idan an haifu musu sai su ji haushi, saboda su a haifuwar suna zaɓa, su ba sa son ƴa mace. To shi kuma yanzu jahiliyar da tafi kowace ita ce ba wai ƴa mace baya so ba, haifuwa ɗa ko namiji ko mace duk baya so. Da shi da ɗan jahiliya wanne ya fi dama dama? Allah ce wa idza bushira ahaduhum bil untha Dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Idan aka masa albishir an haifu maka, me aka haifa mace, sai ya ɓata rai, ya murtuke, yana cikin baƙin ciki. Wa yana ji a ransa cewa ayumsikuhu ala hun, yanzu zai riƙe wannan abin da aka masa albishir akan wulakanci da tozarci, aw am yadsuhu fi turab, ko kawai ya je ya binne shi a cikin ƙasa a huta. Wannan shine tunanin mutanen da. Mutane yanzu da suka fi su jahiliya, su a wancan lokacin fa suna zaɓa wa kansu, suna son ‘ya'ya maza amma ba sa son mata. Shi yasa har Allah ya ce astafal banati alal bani. Shine ku kuke gani Allah ya zaɓi ‘ya'ya mata mala'iku, ku kuma ya bar muku maza. To su kuma yanzu na yanzu ba mazan ba matan, ba sa son haihuwa ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, yanzu za ka iya kwatanta adadin waɗanda Allah ya ciyar tun daga ran da ya halicci sama da ƙasa zuwa yau. A ra'aita ma za an faka munzu khalaqa samawati wal ard. Yanzu daga ran da Annabi Adamu ya taka duniya, ya fito daga aljanna bai ɗauko ko guntun burodi ba, haka ya shigo duniya bai da komi, amma Allah bai hana shi abin da zai ci ba, kuma ba kowa a duniyar. Kuma ba a ce masa ya buɗe anzil alaina ma'idatan minas sama irin yadda aka yi zamanin Annabi Isa a sauko masa da tiren abinci ba. A'a, nema zai yi ya ci, kuma ya nema ya ci ya rayu, ya yi shekaru sama da shekarun da kai za ka yi a wannan duniyar, yana ci daga arzikin Allah. Ya zo duniya ba kowa balle ya tambaye shi ya bashi, amma a haka ya rayu. Yanzu sai kai da akwai waɗansu da za su kula da kai, suka kula da kai. Wani ma da zai zo akwai waɗanda za su kula da shi, ga ka, ga sauran dangi, ga kowa, amma kana jin baƙin ciki wa wanda zai zo, wanda kuma komi akwai a duniya, kuma a gidanka baka rasa kai abin da zaka ci ba, amma kana jin ƙyashi ma wanda zai zo, wanda ba ma zai ɗiba a kicin ɗinka ya ci ba, cikin abin da kuka ci ne za a san masa, amma kana jin haushinsa. Yanzu don Allah akwai hankali akan wannan? Mutum fa duk da ya shigo, da ya zo zuwa duniya, kafin ya zo fa Allah ya tara a cikin hantsar mahaifiyarsa madarar da zai sha kai biyu, wanda shi kaɗansa ne bakinsa ƙwaya ɗaya. In ya sha ƙwaya ɗaya zai ishe shi, amma sai a bashi ta hannun dama da hannun hagu, an cika hantsar, yana zuwa sai dai ya fara ja. Duk macen da ta haihu haka za ta haihu, Allah ya cika madara a nononta, ba ta san lokacin da aka yi haka ba. Allah ya yi wannan don waye? Yanzu wannan yaron da Allah ya turo abincinsa tun kafin shi ya zo, shi kake ji wa haushi kar ya ci abincin gidanka. Ko mutum ya fara tunani yanzu yana da 'ya'ya kaza, yana biyan school fees kaza, in aka ƙara wani yaro fa, yanzu fa yana lissafin, saboda tsananin muna na zato wa Allah, yana lissafin shekara 6 masu zuwa. Yaron fa bai riga ba a yi shi ba fa, amma ya fara tunanin school fees. Ba a fara school fees na fa sai yaro ya kai shekara kaza. Yana lissafi akan wannan, yana muna na zato wa ubangijin da wa nasiya khalqahu, ya manta da shi yanda Allah ya halicce shi. Ka shigo duniya baka da ko sisi, baka da ko kamfai a jikinka. Yau ga riga a jikinka, ga sutura Allah ya suturce ka, ga abinci kana ci, ga ruwa kana sha, ga iska kana shaƙa, akwai aikinka a ciki. Wa ma amilatu aidihim, ba hannunka ba ne yayi wannan aikin, haka Allah ya baka. Yanzu kai kana tsammani sai Allah ya tuna ka ya manta da wannan ɗan. Don Allah mutane ku sa hankali ku yi nazari. Ɗaya daga cikin manufofi na addinin musulunci shine ƙara adadin haihuwa da ƙara adadin al'umma wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah bai ce yana jin nauyi in kun yi yawa zan rage abincinku ba. Sannan ko alƙaluma na tattalin arziki ga wanda suka san menene tattalin arziki suna tabbatar da yawan ku yawan arzikinku. Yanzu Najeriya ita tafi kowace ƙasar baƙar fata yawa a duniya, amma ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa a duniya ƙarfin tattalin arziki cikin ƙasashen baƙaƙen fata.
Duk wannan kuka da kake ji ake yin, Najeriya ita ce giant a tattalin arziki a Afirka da kuma dukkan ƙasashen baƙaƙen fata a duniya, saboda yawan al'umma. Kai in kana jin ana ta cewa ana talauci, kai a wurinka ne ake, ka je inda kuɗi yake zaka gane wallahi babu talauci. Allah ya sako da shi a wadace, kai ne ba a baka naka ba, amma akwai. Akwai wanda bai yarda da wannan ba? Yanzu a Najeriya akwai arziki a ƙarƙashin ƙasa muna yawo a kai ko babu? Akwai a saman mu ko babu? Akwai a gefe da gefen mu ko babu? To ta kake son arziki ya zo? Akwai a sama, akwai a ƙasa. Wa fis sama'i rizqukum. A ƙarƙashin ƙasa Allah ya tattara natural resources a ƙarƙashi da mineral resources a ƙarƙashin, a gefe da gefe duk akwai. Kai ne dai bai zo hannunka ba. Wannan laifin Allah ne? Laifin waye? Waɗanda Allah ya ba su ya ce su baka ba su baka ba. Wannan kaga ba laifin Allah ba ne. To yanzu yanda wani ya maka haka za ka yi wa ɗanka? Saboda wani ya hana ka, kai kuma kana hana wani, shi ba ma shi kar ma ya zo ne. Haba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wadhkuru idh kuntum qalilan fakatharakum. Ku tuna da ku kaɗan ne sai Allah ya ƙara yawan ku, saboda ƙarin yawa albarka ne. Ƙasashen da suka fi kowanne ƙarfin tattalin arziki da kuma saurin bunƙasar tattalin arziki a duniya su ne ƙasashen da suka fi kowa yawa a duniya. Ƙasar China ita ce ta farko. Babu wani economy a duniya da yake fastest in growing kamar tattalin arzikin China. Su suka fi kowa yawa a duniya, sama da biliyan 1.5. Sai ƙasar India, su ma sun kai yanzu biliyan 1. Sai ƙasar America ita ce ta uku ba a duniya a yawa. Amma duk waɗannan baka ji suna kukan yawa ya musu yawa ba, sai kai ne a cikin ɗan gidanka an yi mutum kaza ba a kaso a ƙara. Ina hankali ana? Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, hadisi ya tabbata daga Ma'aqil ibn Yasar, yana cikin sunan. Wani ya zo ya ce da shi, ya Rasulallah, na samu wata mace ta dace in aure ta, ya Rasulallah, a bani izini in aura, amma fa matar ba ta haihuwa. Sai manzo Allah ya ce ka batta. Ya sake dawo ya ce, ya Rasulallah, inni asabtu ra'atan, na samu wata mace, uridu an atazawwajaha, afa atazawwajuha lakinnaha la talid. Sai manzon Allah sai ya ce la, ya hana shi. Da ya dawo na uku, shi da yana son matan nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, kai, tazawwajul wadudal walud. Idan za ku yi aure, ni ina da manufa a cikin auren, ina so ni ma in samu kaso a cikin auren gidanka. Ka auri mace wadda kuke soyayyar, wannan son da kake yi din na yarda a je a ci gaba da neman mai soyayya, amma alwalud ita bata cika ba, ka cika sharaɗi na biyu shine ta zama mai haihuwa. Fa inni, domin ni ina da rabo a gidanka, ina so mukathirun bikumul umama yawmal qiyama, ina so a gidanka a samu waɗansu da za su ba da gudumawar da za a cika abin da zan yi alfahari da shi, in nuna wa sauran annabawa in ce waɗannan al'umma ta ne. Yawan mutanen da ka kawo wa manzan Allah sallallahu alaihi sallama a ranar kiyama, yawan abin da zai yi alfahari a gaban annabawa. Yanzu baka so ya zama akwai hannunka a cikin waɗanda suka sa wa annabi sassan farin jini, ai farin ciki a ranar kiyama? Kana tsammani haka zai barka? Ka haifi 'ya'ya, kana da 'ya'ya kaza na adadin abin da Allah ya baka, kuma kai musu tarbiya daidai gwargwado ta addini. Aka je lahira, manzon Allah sallama ana duba list, sai aka ga sunayen adadin waɗanda ka kawo. Ka kawo adadi kaza, adadi kaza, adadi kaza, kuma aka samu dukkan sun shiga cikin sahunsa. Kana tsammani haka zai barka? Ko a nan duniya fa manzan Allah ka zo ka bashi abu sai ya baka tukuici, balle a lahira ka kai adadin al'umma a ƙara lamba da sunan gidanka. Yanzu baka sha'awar wannan? Yanzu baya cikin manufarka lokacin da ka yi aure? Fa inni mukathirun bikumul umam. Yana so ya gaya maka a cikin wannan auren akwai kasonsa a ciki, ka hana shi kason. Ka ce kai baka buƙata, ya ce ni ina buƙata, kai kuma ka ce baka buƙata. Kuma a je kiyama kana ɗaga hannu kana ce a cece ka. Ya kamata ya zama muna da hankali jama'a. Sa'an nan kuma magana Gaba ta biyu ita ce, ya halatta mutum ya yi planning akan haihuwa? Eh, ya halatta. Asalin hukunci wanda muka faɗa shine cewa ana so kai ta haihuwa. Amma shin ya halatta kuma kai planning ɗin haihuwar? Eh, ya halatta, ba wanda ya hana ka. Shine matarka tana haihuwa, kai kuma kana da buƙatar waɗansu abubuwa na amfani a jikin matar ko akan 'ya'yan ko akan wani abu na tsarin rayuwarka, sai ka ga cewa a yanzu tsakanin wannan haihuwar da wani kana so a samu tazara. Wannan babu laifi a ciki. Amma manufarka tun ta farko irin waccan da muka faɗa ne, kai manufarka ita ce ka yi aure kuma ka hayayyafa, shikenan. Amma wani dalili ya sa yanzu kana so ka yi tazara, ya halatta, ya halatta, ba wanda ya hana ka wannan. Ina fata an fahimta. Menene dalilin? Shine matarka ka aure ta, ta haifi yaro, kuma yanzu tana makaranta, sai kana so a ɗan ja saboda ciki zai iya jawo mata matsala a wajen jarabawa ko samun nasara, sai ka yi tazara don wannan, babu laifi. Dalili na lafiya, matarka tana da kunika, tana shan wahala idan ta ɗauki ciki, kuma kowace shekara tana iya sake ɗaukan ciki, sai ka ga cewa don ka ɗan hutar da ita, sai ka ce bari mu riƙa sawa bayan kin haifu sai an samu lokaci kaza don ki huta saboda amfanin ita matar, ya halatta. Dalili na lafiyar shi yaron, ta haifi yaro yanzu ko ta haifi tagwaye, tana ta fama da su, idan ta sake ɗaukan ciki wahalar za ta yi yawa da zai iya shafan ƙwarin wannan yaro, sai ka ce ka mata tazara, wannan ya halatta. Ina fata muna fahimta. Matarka kana so yanzu bayan ta haihu, kana so shekara mai zuwa da yardar Allah za ka biya mata aikin hajji. In ta zo za ta je aikin hajji, akwai ɗan ƙaramin jariri, za ta wahala ko ɗan ya wahala. Idan ta ce tana da ciki ta yiwu a hana ta, sai ka ce mu yi tazara sai bayan kin dawo daga hajji. Wannan duk babu laifi. Ina fata ana fahimta. Ina ne inda matsalar take? Shine ni na gaji da wani haihuwar taki, ni ba na a'a, to nan shine inda kake da matsala. Wannan yaron ya zan yi da su? A'a, wannan shine inda kake da matsala. Idan manufar da kai manufa ce da hankali da shari'a za su iya karɓa, ya karɓo. Amma idan tunani ne naka na kai kanka kawai, na tsananin kai ɗan jari hujja ne, kar yara su zo su dame ka yama yama, a wannan to shine ka fara neman jan layi kuma da manufofin addinin musulunci, ko da baka faɗa ba shine a ranka. Na fata ana fahimta. Ba wanda ya hana yin tazara. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Jabir dan Abdullah, Allah ya ƙara yarda gare shi, Mu'adh ibn Jabal ya Jabir dan Abdullah ya ce kunna na'zilu wal Qur'anu yanzil. Yace mun kasance muna al'azl duk da cewa Alqur'ani yana sauka. Yace da a ce abu ne na haram, Alqur'ani ba zai yi shiru ba akai. Al'azl shine mutum yayi dabarar da zai sa maniyinsa ba zai shiga mahaifar matarsa ba saboda kar ta ɗauki ciki, ai manufar kenan. Sai mutum ya ga kamar zai yi inzali sai ya rabu da matar, sai ya yi inzali a waje ta yadda ba zai sa mata maniyinsa ba, ballantana a ce ta ɗauki ciki. Idan sahabbai suna yin haka, ai manufarsu ita ce don kar ta ɗauki ciki. Ya ce inda za a hana da ƙur'ani ya hana, tunda ba a hana ba ƙur'ani bai hana ba kenan. To kaga ya nuna cewa al'azlu ya halatta bisa ga maganar malamai. Idan ya halatta ko to da kiyasi ya halatta kuma a yi abun da bai kai azal wahala ba. Amfani da ƙwayoyi, amfani da allurai, amfani da implants, amfani da waɗansu abubuwa da zai iya sa a ce a samu tazara, wannan babu laifi, amma yana da sharuɗa. Yana da mene? Da shi al'azl da amfani da planning ko na contraceptives ko wane ne yana da sharuɗa. Sharaɗi na farko shine zama manufa mai kyau ce, manufar da bata rusa wannan abun da muka faɗa a maganar farko ba. Ai kun san wanda yake da mummunan manufa kan shi baya so ta yi ciki ne kwata-kwata, wanda ya rusa manufarsa, sai ya ta yi, ya ta yi har zuwa yaushe. A'a, wannan to bai halatta ba. Ana fahimta? Kuma manufarsa ba wai ita ce saboda baya son ɗa, a'a, ba don baka son ɗa ba. Kuna fahimta? Ko saboda ita wannan ce baka so ta haihu.
Ka riga ka haihu da wasu, wannan ita baka so ta haihu. Wannan duk mummunan manufa ce. Idan manufar mai kyau ce, ai na faɗi kuma manufofi masu kyau su ne uzurorinka na yau da kullum. Idan su ne, to wannan shine sharaɗi na farko. Idan manufar ta rushe, to Allah ya san abin da yake cikin zuciyarka, don haka haramun ne karka yi. Sharaɗi na biyu shine ya zama wannan abun ba zai cutar ba. Wannan abun ba zai mene ba? Ba zai cutar ba. Akwai abubuwa da yawa na contraceptives na zamani waɗanda suke cutar da mata. Akwai matar da yin allura ko shan ƙwaya yana iya jawo mata waɗansu abubuwa da yawa, ciwon kai, yawan zuban jini, kai wata ma ba ma zai aiki ba, ko an yi sai ta ɗauki cikin. Kai waɗansu ma ana gani yana ɗaya daga cikin abin da ke ja musu breast cancer a wannan zamanin yanzu. Yana da yawa mata masu samun breast cancer ya zama amfani da irin waɗannan contraceptives ne. To sai zama sharaɗi na biyun nan shine zama ba zai cutar ba. Duk abin da zai cutar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la darara wal dirar, ba cuta a musulunci, ba cutarwa. Don haka kar ka sa ta, ke ma karki sa kanki. Kun ji sharaɗi na biyu? Sharaɗi na uku shine ya zama akwai izinin miji da matar. Bai halatta ka hana matarka ɗaukan haihuwa da kanka ba izininta ba ta hanyar al'azil, saboda akwai cutarwa ga matar. Sai matar ta yarda. Idan ba haka ba zai zama kana tauye mata wani abu, haƙƙi na hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Ka sa ta zama maka libasun lakum, kai kuma baka zama mata libasun lahunna ba idan har wato ka rabu da ita a lokacin saduwa ba tare da izininta ba. To kaga Allah ko ya hana kar a cutar da wani. Kai kar ka cutar da ita, ita ma kar ta cutar da kai. Wannan shine ma'anar walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Don haka akwai izinin mijin, akwai izinin matar. Kamar yadda kuma bai halatta ke kuma don ba kya so ki haifu da wane sai ki ta shan ƙwayoyi ko ki ta amfani da wasu dabarbarun ki ke da kanki saboda ba kya so ki haifu da shi ba, sai da izinin sa. Saboda uba yana da haƙƙi akan ɗa, uwa tana da haƙƙi akan ɗa. Don haka duk abin da za a yi sai dai a yi an taradin minhuma wa tashawur. Duka biyu sun yarda kuma duka biyu sun yi shawara, mun yi ittifaki. Miji shi kaɗansa ya sa matarsa ta yi planning bai halatta ba, mace ita kaɗanta ta yi bai halatta ba, sai dukansu biyu idan sun yarda. Dalilai nawa? Uku. Dalili na huɗu shine ya zama akwai buƙata. Duk abin da ba buƙata ba a yin shi a shari'a. Me dalili? Me yasa? Ha kawai? A'a, akwai buƙata ne. Ɗaya daga cikin bukatu suna iya fara cikin abin da na ba da misalin. Dalili na lafiya, dalili na zamantakewa, dalili na wane ne, amma bai kamata ya zama dalilin tattalin arziki ba, don baka san yaushe ne arzikinka yake ba. Kuma inda a ce mutane sun gane wani abu na sirrin Allah akan ɗa, wallahi da mutum ya yi ta ƙoƙari ya ta tara ‘ya'ya, saboda akwai ɗan da Allah ya rubuta arzikinka ta hanyar hannunsa ne. Kana ta jin haushinsa kar ya zo, Allah ya sa kuma ya kwanta akan dala a cikin uwar. Wallahi akwai yaron da haka Allah ya ajiye shi, shi kawai kuɗi zai zo da shi, kai kuma kana ta jin haushi kar ya zo, kuna ta rigima da uwar. An zo ya fi yaron sai ya zo ya fara kawo, ka ce ɗana ya yi kuɗi. Wallahi akwai irin waɗannan da yawa. Ba dole ba ne ɗanka na fari da ɗanka na biyu da ɗanka na su ne masu kuɗin. Wallahi ta yi ɗan auta a cikin ‘ya'ya 12 da Allah zai baka shine babban. Haka aka yi a gidan Annabi Yaqub. Ba kun ji a cikin tarihin Annabi Yusuf ba? Waye jagoran gidan gaba ɗaya? Alkarim ibnul Karim ibnul Karim ibnul Karim. Wa kenan? Yusuf Ibnu Yaqub Ibnu Ishaq Ibnu Ibrahim. Inda yayi planning daga ɗa na 10 za a same shi? Alhaji, ka gane yadda lissafin yake ba. Shi annabi, babansa annabi, kakansa annabi, zai haifi annabi, amma ba a gaya masa lamba nawa ba ne. Ba a gaya masa lamba nawa ba ne. Shi yasa sai zauna ya ta haihuwa kawai. Can sai Allah ya zaɓi ƙaramin can cikinsu, ya fara daga mafarki. Babansa ya ce ashe an zo wurin, ashe a kanka ne. Dai a je kiwo, a yi ta wahala, amma ga annabin yana can baya.
Duk wanda ya gane ba yadda za a yi Allah ya buɗe sirrinsa na wannan abin ka ce zai bar wa mutane haka ka riƙa gane. A'a, Allah ya ce aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa'a. Da ƴaƴanku da iyayenku baka san wanne ne fi maka amfani ba. Mai amfanin ta yiwu shine can na ƙarshe wanda kake jin haushin sannan kalan hanji, amma ya zo da albarka. Jama'a muna fahimta? Kuma akwai mutumin da zai iya haifan 'ya'ya 10, amma an kaddara masa cewa 'ya'ya 9 duk lalatattu ne, guda ɗaya ne na kirki. Sai ya hana na ɗaya, sai ya hana na ƙarshe, ce kai tara ya isa, ina ta haifuwan mata, ina ta haifuwan mata, maganar jahiliya. Sai ya dakatar, ya dakatar da mai cin, shikenan. Haka ya kamata jama'a mu yi hankali, kar mu rinka shiga cikin gonar Allah a wajen tsarin yadda Allah yake gudanar da wannan kauni. Gwargwado yadda ka dogara ga Allah a abubuwa ka fawwaza masa, gwargwado yadda Allah ba zai taɓa bayar da kai ba. Kuma ɗaya daga cikin mafi girman ni'ima da Allah zai wa ɗan adam fa shine ya bashi ɗa. Amma saboda tsabar butulci na ɗan adam, ce ɗan adam Allah ya bashi ya ce ba na so. Kai bai ma bashi bai ce karka ban bana buƙata. Duk tsari na ɗan adam shine yana son ɗa, amma wani shi saboda ya fita daga tsarin bil adama sai ji shi baya so. Haba, Allah ya kyauta. To wannan duka matashiya ce, yanzu ne za mu shiga karatun. Idan ta ɗauki ciki kuma ba kwa son cikin, mun ce ya halatta a dakatar kafin a ɗauka, duk da barbarunka ka yi yan da barbarunka, amma in ta riga ta ɗauka to menene hukuncin? Kai kuma ba ka so, ya halatta ka zubar. Malamai sun ce ciki yana da marhala guda uku. Marhala ta farko ita ce lokacin da yake maniyi ba a fara halittarsa ba. Marhala ta biyu ita ce lokacin da aka fara halittarsa, shine yana gudan jini, yana tsoka, ya fara canzawa kenan. Marhala ta uku ita ce lokacin da aka hura masa rai, ya zama bil adama. Sai suka ce mai hukuncin zubar da shi idan baka buƙata? Waɗansu malamai kamar malaman Shafi'iyya da malaman Hanafiya suka ce a zubar da shi a kwana 40 ɗin farko lokacin da yake maniyi, saboda ba a ma fara halittarsa ba. In ka zubar da shi maniyi kawai ka zubar, sai suka ce wannan babu laifi. Ina fata ana fahimta. Shi yasa za ga littafan fiqihu na Hanafiya da na Shafi'iyya zaka ji da yawa suna cewa wa yajuzu akhdhu ad-dawa li isqati alhamli idza kana fi marhalatil mani. Za su ce ya halatta a sha magani a zubar da ciki idan yana maniyi ne kawai. Kwana nawa yake a maniyi? Kwana 40. An fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga nan sai a dunkule shi sai ya zama gudan jini. To kaga an fara process ɗin halitta kenan. Sai suka ce daga nan kuma bai halatta ba mafi yawan malamai, sai idan akwai dalili. Su malaman Shafi'iyya sai suka ƙara faɗaɗawa daga nan sama da na 'yan Hanafiya, sai suka ce ko da ya wuce kwana 40 in dai bai kai wata 4 ba, to idan akwai buƙata aka zubar ba a yi laifi ba. Kuna fahimta? Amma mazhabar Imamu Malik Ibnu Anas, Imamu Darul Hijra, ya ce tun daga ranar da ciki ya shiga har zuwa ranar da za a sauke shi, haramun ne a zubar da shi idan babu dalili. Kawai haramun ne zubar da ciki ko a wace marhala ne. Wannan shine fahimtar Imamu Malik Ibnu Anas. Ya ce saboda ta yaya za a yi maniyin da bai shiga ba, wannan daban. Amma Allah ce ya afara aitum matum nun a antum takhluqunahu, kaga tun daga maniyin aka fara halitta. Da ya ce 40 yawman nutfatan, zuwa kwana 40 yana maniyi, inda za ta yi bari bayan wata ɗaya, ina ce bai kai kwana 40 ba, maniyin zaka gani? Amma maniyi zaka gani ba, wani ɗan abu zaka gani na jini wanda yake nuna alamar Allah ya fara aikinsa. Ya zaka zubar da aikin Allah? Wannan maganar ta fi ƙarfin dalili sama da wancan.
Ina fata ana fahimta. Don haka zubar da ciki inda babu dalili ko a wace marhala ne bai halatta ba. Kuma neman toshe ɗaya daga cikin manufofi na addinin musulunci ne, kuma neman karya lagon makasudin manzan Allah ne sallallahu alaihi. Ya ce yana so a yi ta yin su da yawa da yawa, kai kuma kace a tsaye da ɗaya. In ka je kaga ai ya kamata a tambaye ka me ya faru. Shi manzon Allah da ya ce a yi su ya ce maka baya son wannan ne. Shin baka tsoron ka je sai ya ce a tambaye ka me yasa ka zubar masa da ɗaya daga cikin products ɗinsa da da yake buƙata, da ya kamata ya zo a list, an ce ka dakatar da shi? Baka tunanin kar ku samu wannan matsalar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba na ce za a yi ba, amma ina tsoron maka kar a yi. To waɗansu malamai suka ce idan akwai buƙata daga wannan marhalar ta kwana 120, shine maniyi kwana 40, jini kwana 40, tsoka kwana 40, kaga zama kwana 120 zuwa wata 4 cikakke kenan. Suka ce daga wannan yayi ƙasa idan aka zubar, wato idan akwai buƙata ana iya zubarwa. Menene buƙatar? Shine buƙatar da likita ya ce wannan abun zai iya shafan lafiyar matar, saboda yanzu ta haifi tagwaye, yanzu kuma gashi ta ɗauki ciki. Ana fahimta? Ba za ta iya renon waɗannan tagwayen ba. Ko yanzu ta haifi yaro, kuma cikin wannan yaron shi kansa yanzu ba ƙoshin lafiya ne da shi ba, yana da buƙatar nono. In aka hana shi nono ba zai iya rayuwa da madara ba, ko wani abu makamancin irin wannan. An fahimta? Ko kuma ita lafiyarta matar. Amma ba maganar mutuwa ake ba fa, ana magana akan me? Lafiya. Buƙata ta biyu ita ce buƙatar da ta shafi mutunci, kamar yarinyar da aka yi mata fyaɗe, kaga wannan ya shafi mutunci ne. Sai aka gano cewa ashe tana da ciki, wata 1, wata 2, wata 3. Yanzu a barta ta haifi wannan ɗan a cikin gidan nan, kuma ɗan shege, kuma ba laifinta ba. Ya za ta yi da wannan yaron? Ya za ta yi ta zo tana ba da mama ma ɗan da ta san da cewa ta tsine wa uban yaron? Shin za ta iya riƙe wannan yaron? Sai ana tunanin abubuwa akan me zai faru da wannan yaro, mutuncinsa a nan gaba. Kowa ya gan shi a ce shege ne. Ya za a yi da uwar ta ce uwar shege? Ya za a yi da familin a ce a gidan ko an haifi shege, duk da cewa ba laifin ku ba ne? Sai suka ce ana iya zubarwa idan akwai dalili na mutunci, wata 1, wata 2, wata 3. Kuna fahimta? Wannan buƙata ce? Eh, buƙata ce. Tama wannan ya shafi wadda haka kawai ta je ta yi zina don kanta a ce buƙata? Wannan ba ita, wannan ita ta jawo kanta. Shari'a kuma ba ta taimakon wanda shi ya jawo faɗa. Kuna fahimta? Don haka idan akwai buƙata, ɗaya daga cikin dalilai da za su iya sa akwai shawarar likita a ciki ko akwai fatawar malam a ciki, malam kuma mai jin tsoron Allah, shi zai iya ba da fatawa dangane da maganar wadda aka yi wa fyaɗe, shi zai likita kuma shi zai ba da fatawa dangane da maganar kiwon lafiya. To wannan ana iya a zubar idan yana cikin wata 1, 2, 3. Kuna fahimta? Amma yana shiga wata 4, to nan dukkan malamai sun yi ittifaki cewa bai halatta ba a zubar da shi. Nan ba batun saɓani ka ce malikiya ne, dukkan su iri ɗaya ne, bai halatta ba a zubar. Idan kuma aka zubar, an zubda, an kashe rai. Menene kashe rai? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kamar yadda yake cikin hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, idan mutum ya kai, idan halitta ta kai zuwa marhalar kwana 40 na uku ya ƙare, sai a aiko mala'ika sai hura masa rai. Kaga wata 4 kenan saboda kwana 120. To an aiko mala'ika ya hura masa rai, kai kuma kana ƙoƙarin ka zubar da shi ya kai wata 4 ko ya kai wata 5 ko sama da haka. Yanzu a nan kana so ka kashe rai ne. Allah ko ya ce wala taqtulun nafsal lati harrama Allahu illa bil haqq, kar ku kashe ran da Allah ya haramta. Allah ya ce duk mai son zaman lafiya, wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allah, ba sa kashe rai da Allah ya haramta. Wannan kuma rai ne, Allah kuma bai halatta maka ba, me yasa zaka kashe? Kana zubar da shi ka kashe ne. Ina fata muna fahimta. Menene zai iya sa a ce an ɗauke maka wannan laifin, ya halatta a zubar da shi duk da ya kai wata 4, 5, 6 sama? Sai suka ce shine darura. Darura Ita ce abin da yake da alaƙa da rai. Shine ana jin tsoron uwar za ta mutu akan wannan cikin. Amma waye ji tsoron? Likita ne ya faɗa, ƙwararre ne a wannan harkar, gynecologist ne. Don haka sai ya ce wannan cikin yana da waɗansu abubuwa a tattare da shi ta yadda in ya ci gaba da zama zai shanye jinin wannan matar kuma za ta mutu. Idan akwai yadda za a iya ɗebe shi a sa incubator ya ƙarasa, shikenan a yi. Idan babu kuma dole dai sai an cire saboda a tabbatar da ran ɗaya, ko uwar ko ɗan, ko a rasa duka. Wanne ne ransa ya fi tabbas? Uwar. Wannan ba a ma san shi ba, za a haife shi zai zama mukhallaqatun ko ghairu mukhallaqa, ba wanda ya sani. Amma ita uwar an tabbatar da ita, to sai a ceci wanda yake tabbas a bar wancan da bai da tabbas, sai a iya zubarwa saboda darura. Kun gane ma'anar darura a nan? Darura ita ce ana jin tsoron uwar za ta mutu, to gara ɗan da yake ciki da ba a san shi ba ya mutu akan uwa ta mutu. Amma muna magana akan rai da mutuwa ne kaɗai. Maganan mutuncin an mata fyaɗe, maga wannan duk za a yi su ne tun da an wuce wurin idan an kai wata 4. Kuna fahimta? Ba za a kare mutuncinta ko na ɗan saboda a sadaukar da rai kuma akan mutunci ba. A'a, da mutunci da rai wanne ya fi tsada? Rai ya fi tsada. Ana fahimta? Lokacin da babu rai shine ake maganar mutunci. Yanzu sai mu je gaba. Idan ita matar duk da cewa ya kai wata 4 sai ta zubar fa, me yasa ta zubar? Mijin ne ya ce ta zubar, sai ta yarda za ta zubar. Yanzu an samu ittifaƙin mutum nawa? Biyu. Sai aka samu likita sai ya ce ya yarda shi ma zai zubar, sai an samu ittifaƙin mutum nawa? Mutum uku. Shi likita sai ya ba da allurar da za a yi, sai ya miƙa wa nas, nas kuma ita kuma ita yi allurar. An samu ittifaƙin mutum nawa? Duk sun haɗu. To sai aka yi aka zubar. Menene hukuncin? Idan da gangan aka yi haka, to an shiga cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Ai daga jin wani a ko ba a fassara ba, ka san da kai ake inda ka kashe wani. Allah ce duk wanda ya kashe rai ba tare da dalili ba na shari'a, kuma wannan ran mumini ne, to wannan mutum makomarsa shine wutar jahannama, kuma zai dawwama a cikinta, kuma Allah ya yi fushi da shi, kuma Allah ya tsine masa, kuma Allah ya tanadar masa da azaba mai girma. Wannan duk yana cikin wannan ayar guda ɗaya. Shekul Islam bin Taimiyya ya ce duk wanda aka haɗa baki da shi aka zubar da ciki bayan ya kai an hura masa rai, wannan aya ta tabbata a kansa. Ya ce ba ita kaɗai ba, har da wa'idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. A ranar kiyama Allah ya ce akwai 'yan jarirai da Allah zai tayar da su. Duk wanda aka hura masa rai fa sai an yi tashin kiyama tare da shi. Kar ku ɗauka wai 'yan jariran da aka, a'a, har da su za a yi tashin kiyama. Allah zai musu gangan jiki cikakke sai su tashi. To sai Allah ya kira su sai ya ce ku da aka barar da ku, wani laifi kuka yi aka barar da ku? Sai su ce mu ma ba mu sani ba, ka tambayi iyayenmu. Don Allah wace irin tambaya kake je Allah zai yi? Yanzu mutum ko tsoron wannan abun ba, kana ka ɗauka drama ce? Ba magana drama ba ce, da gaske ne. Duk wanda aka barar da cikinsa ya kai wata 4 zuwa sama, sai an tambaye shi a ce da shi me ya faru aka kashe ka ne? Ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda aka kashe shi da gangan ba tare da haƙƙi ba, a ranar kiyama zai tashi wuyansa yana zubar da jini. Sai ce sai ya shaƙo kai da makwarkwaɗon wanda ya kashe shi, sai ya jawo shi, sai ce ya rabbi sal hadha fi maqatalani. Allah ce sai ya ce ya Ubangiji na, ga wannan ina prosecuting ɗinsa da kaina, ka tambaye shi mene ya kashe ni.
Shi kai ba baka taɓa ganinsa ba, yana cikin ciki yana kwance, kuma shi bai ma sanya aka yi ba, sai da aka je kiyama ne za a ce mishi babanka ne ya kashe ka, ko uwar da ta ɗauki cikinka ita ta kashe ka. Sai ya shaƙo su, sai ya zo da su gaban Allah, sai ce Allah a tambaya musu me yasa suka kashe ni. Yanzu kana so a yi wannan da kai a ranar kiyama? Allah ya baka ni'imar ɗa, kai kuma kai masa haka, ya zama shari'ar da za ku yi da shi kenan a gaban Allah ranar kiyama. Ana fahimta wannan? Kuma don Allah kana tsammani wani irin shari'a za a yi idan wanda yaron ya shaƙo sunansa babansa? Idan wadda wannan yaro ya shaƙo sunanta uwarsa, kuma ya shaƙo ta ya ce Allah ya tambaye ta me yasa ta kashe shi. Ina fata ana fahimta. Haka abun tsoro ne ƙwarai da gaske idan da gangan ne. Tambaya ta gaba ita ce, idan da kuskure ne fa, menene kuskure? Matarka ta ce, ai ka ce wa matarka ya kamata mu riƙa exercise, zo mu yi guje-guje. Ta ce ni ina jin kasala. Ya ce a sai kin yi gudu. Sai ka sa ta gudu, ta tiƙa gudu, sai ya wuce iya ka'idar da za ta iya, sai ta fara bleeding. Wa ya jawo mata? Kai. Ita ba ta yi niyya ba, ba ta yi komi ba, kai ka jawo. Kuna fahimta? Ko ka zo ka kawo wani abu ka bata ta ci, wanda kai a tunaninka abun kwaɗayi ne, sai kai ka bata ta ci. Ashe wannan abun yana zubar da ciki, kai baka sani ba. Amma wa ya jawo? Kai. Ita bata sani ba, kai ka sa ta ta ci. Idan babu hannunta a ciki kwata-kwata, to kai kaɗai ne mai haƙi. Idan kuma da nata fa, nata shine ta yaya? Ta je sayan magani, kawai ita ta ji ciwon kai, ta ce a sayo mata magani kaza. Ko tana jin tsamin baya, ta ce a sayo mata magani, ashe yana zubar da ciki, ita bata sani ba, sai ta ɗauka ta sha. Wannan duka ana magana akan kuskure ne ba. Akwai ruwan mijin a ciki? Babu. Akwai ruwan likita a ciki? Saboda shi ba a tambaye shi ba ai. Kawai ta ce a saya mata magani ne. Ko ta kwanta rub da ciki akan yaron, kaga wannan nata ne. Ko ita da kanta ta yi gudu, ko an ce mata karki ɗauki bokiti, karki ɗauki abu mai nauyi, sai ta ɗauka. Wannan duk ya yi? Ita kaɗai ta yi. Akwai laifin miji a ciki? Akwai laifin likita a ciki? To ita kaɗai ta ɗauka. Abu na uku shine ya zama likita ne kaɗai ya ɗauka, ita bata ma sani ba. Kawai likita ya zo ya mata wani allura, shi ya ja kwafsa, ashe ba wannan allura ya kamata ya mata ba. Can sai ya gane cewa wannan allura fa zai iya zubar da ciki, ba yanda ya iya, cikin nan ya zube. Wannan laifin waye? Likita. Shi da wa? Shi kaɗai. Akwai nata a ciki? Babu. Akwai na uban? Babu. Ko ya ɗora ta akan wani abu na kuskure wanda wannan abun sai ya yi resulting to sai ya zama ta zubar da cikin, amma ita ba nata ba ne. To wannan dukansu na faɗa a ɗaiɗaikunsu yadda kowa zai iya ɗaukan laifi ne. Ko kuma abu na ƙarshe shine kai ne kuna faɗa da ita, ko ke ce kuna faɗa da ita, sai ka dake ta da niyyar dukan faɗa, ba da niyyar cikin ba, amma sai ya sa cikin ya zuba. Akwai nata a ciki? Ba ita ta yi ba. Kuna fahimta da kyau? Ko kuma kai ne direban da ka ɗauke ta, sai ka je ka taka birki, wannan taka birkin ya sa ta jijjiga, sai cikin ya jijjiga, sai ya zubar, ya ta zubar da jini, daga baya ta zo ta ɓarar da shi. Wannan aikin waye? Naka kai kaɗai. Akwai nata a ciki? Akwai na uban? Wannan duk na faɗa misali ne don ku gane yadda za a iya samun mutum ɗaya ne yake da alhaki. To idan mutum ɗaya ne yake da alhaki, akwai hukuncin da ya tabbata a kansa na yayi kisa na kuskure. Idan kuma dukkansu ne suka haɗu, to shi ma hukuncin ya tabbata a kansu akan sun haɗu sun yi kisan kuskure. Ta yiwu dukkansu su haɗu, ta yiwu biyu ko uku ko wasu daga cikin waɗanda na faɗa ɗin nan su haɗu, wannan hukuncin ya tabbata a kansu. Kuna fahimta? Menene hukuncin? Hukuncin shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a Alƙur'ani: wa man qatala mu'minan khata'an, duk wanda ya kashe mumini da kuskure. Yanzu wannan yaron mumini ne ko ba mumini ba? Mumini ne. An kashe shi ko ba kashe shi ba? An kashe shi. Da kuskure ko ba da kuskure ba? Da kuskure. To ya cika qatala mu'minan khata'an. Shikenan, ba bambanci da shi da limamin garin ku, duk ɗaya ne. Qatala mu'minan khata'an.
Me hukuncinsa? Allah Maɗaukakin sarki ya ce fadiyatun musallamatun ila ahli, za a biya diyya, wa tahriru raqabatin mu'mina, kuma za a yanta baiwa. Za a yi mene? Za a biya diyya kuma za a yi me? Za a yanta baiwa. Menene ma'anar yanta baiwa? Shine kafara ce wannan tsakanin kai da Ubangiji. Shine ka je ka sayi baiwa a garin da ake da baiwa sai ka yanta. Idan babu baiwa, faman lam yajid fa siyamu shahrayn, sai ka yi azumi na wata 2 a jere. Ba bambanci tsakanin ɗan shekara 40 da wadda ta kai wata 4 a ciki, duk ɗaya ne. Azumin wata nawa? Wata 2 ga wanda bai samu baiwa ba. Wannan shine haƙƙin Allah. Saura kuma haƙƙinsu shine fadiyatun musallamatun ila ahlihi, shine a biya diyya. Yaya diyyar take? Diyyar idan an haifi mutum ya rayu kafin ya mutu, to diya ce cikakkiya irin ta mumini. Ta yaya aka yi? Shine ka dake ta, cikin kuma ya kai wata 6 ko wata 7 ko 8 ko 9, sai yaron ya faɗo a sanadiyar dukan da kai mata ko sanadiyar accident inda ka jawo. Kuna fahimta da kyau? Ko ita ce ta yi da kanta abin kuskuren, ko mijin ko wani, sai yaron ya faɗo, sai ya yi motsi ya faɗo da rai kafin daga baya ya mutu, to diyarsa cikakkiya ce irin diyar da za a biya idan ka kashe limamin garinku da kuskure. Ina faɗan limamin garinku ne don ai diyar da za ka fi jin cewa ya cika kenan. Kuna fahimta da kyau? Idan ya fito da rai kafin ya mutu, to za a biya cikakkiyar diya ne. Idan kuma da gangan ne ka dake ta ko ka nufaci dukan cikin sai ya faɗo da rai, ko ita da gangan ta yi don ya faɗo, ko mijin da gangan ya bata ƙwaya don ya faɗo, ko likitan ya bada wani abu ya yi aikin ya faɗo, ya faɗo da rai kafin daga baya ya mutu, to hukuncinsa shine hukuncin wanda ya ɗauki bindiga ya harbi limamin garinsu. Menene hukuncin wanda ya harbi limamin garinsu da bindiga? Shine kisa. Kuna fahimtar wannan da kyau? Don haka idan ya faɗo da rai kafin ya mutu a sanadiyar ka, to hukuncin kisa ne ya tabbata a kanka. Ba bambanci tsakanin ɗan ciki da wanda ya fito waje, matuƙar ya fito da rai kafin ya mutu. An gane wannan da kyau jama'a? Amma idan da kuskure ne, to shine muke magana akan batun diya da kafara. Kafara ba bambanci a ciki, azumin wata 2 ne idan dai baka da daman da zaka yanta baiwa. Amma in kana da daman yanta baiwa, to dole yanta baiwa zaka yi. Sai kuma maganar diya. Diya ita ce take bambanta idan ba ya faɗo da rai bane kafin ya mutu. Idan a mace ya mutu daga ciki, to wannan diyarsa shine za a biya 1 bisa goman diyar, 1 bisa goman diya ta babban mutum shi za a biya. Diyar babban mutum shine nawa? Shine raƙumi 100. An fahimta? To shi wannan kuma za a biya diyar wato 1 bisa goman, 1 bisa goman mene? Wannan zai zama raƙumi nawa kenan? 10. Amma waɗansu malamai suka ce a'a, nisfu ushri diya ne. Wato ma'anarsa shine ushru diyati ummiha, wato 1 bisa goman diyar uwar yaron. A musulunci bisa ga zancen da ya fi rinjaye shine diyar namiji shine raƙumi 100, diyar mace kuma raƙumi 50 ne. Kamar yadda a rabon gado falizzakari mithlu hazzil unthayayn, to haka a wajen biyan diya na namiji duk kuɗin da aka biya, to na mace kuma rabin wannan kuɗin ne, bisa ga zancen da ya fi rinjaye wanda shine masabar Shafi'iyya da Hanabila, banda Malikiya. Malikiya duka ɗaya ne. Kuna fahimta da kyau? To bisa ga zancen da ya fi rinjaye shine diyarta shine raƙumi 50. To nawa ne 1 bisa goma raƙumi 50? Raƙumi 5. A madadin wancan da muka ce raƙumi nawa? 10. Raƙumi 10 ne idan a masaba Malikiya ne. Idan a masaba ta Hanabila da Shafi'iya raƙumi nawa? 5. Kuma wannan ya fi rinjaye. Don haka shine ma'anan wato nis abin nan, ushuru diyati ummiha, 1 bisa goman diyar uwar jaririn. Uwar jaririn kuwa raƙumi 50. Don haka Shi kuma ɗaya bisa goman 50 shine 5. Jama'a, an fahimci wannan? Waɗansu malamai suka ce idan za ka yi lissafinsa da kuɗi, kamar yadda ake biyan dinari, kamar yadda ake biyan, wato in za ka biya da dinari, to shine a biya gram 212 da rabi, 212.5 grams na gold, idan za ka yi kiyasinsa da kuɗi kenan, tunda yawancin diyan mu a yanzu ai da kuɗi ake lissafi. Kuna ganewa? Don haka yadda za ka yi lissafin shine, dole ne ga muku lissafin, saboda in abun ya faru da kai yau ga yadda za ka yi, ko in da ne ya faru da kai ana bin ka bashi. Idan za ka buga da gram ne da kanka, ana fahimta? To za ka buga sai ka tambayi nawa ne farashin gram a ranar. Da nan na buga na gani farashin gram a yanzu ko dai 24,000 ko kuma 22,000 na naira Najeriya. Haka idan ka ɗauki mafi karanci 22,000 gram ɗaya kenan, sai ka ninka shi sau 212 da rabi, zai baka miliyan 5 ne da wani abu. Don haka abin da ake bin ka kenan idan a yau za ka biya. Idan zuwa gobe ya sauka, sai a maka ragi. Ina fata an fahimta. In kuma ya karu, a ƙara maka. Za ka yi lissafinsa da gram da kanka. Idan kuma ba da gram za ka yi ba, sai ka ga nawa ne diya ta rai a yau wanda ake fitarwa. Diya ta rai a yau miliyan 200 ne da wani abu ko? To sai ka buga wannan miliyan 200 da wani abu, sai ka ce wato rabinsa ba shi ne miliyan 100 ba da wani abu, sai ka ce shi ne diyar uwan yaron. To ɗaya bisa goman wannan ɗin shi ne za ka ɗauka, shi ne zai baka, shi kuma ya ɗan fi jan kaya ma, shi zai baka miliyan 5 ne da wani abu, a miliyan 10 ne da wani abu. Ina fata kuna fahimta. Wannan duka muna faɗa hukuncin Allah ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. In wannan hukunci ya tabbata a kanka, ka aikata, ka tabbatar Allah yana bin ka bashi, kuma ba a yafe diya sai dai idan yan uwan da su ne diyar haƙƙinsu suka yafe maka. Allah ba zai yafe ba. In ka je kiyama sai ka biya su. Ana fahimta jama'a? Idan ka zo biya, wa za ka bawa? Kai ne uban yaron, kuma ka kashe yaronka da kuskure, an ce a biya diya, wa za ka bawa? Ke ce uwar yaron, ke kika kashe ɗanki da kuskure, kika yi ɓarinsa, wa za ki bawa diya? Za ka bawa duk magadan yaron banda kai kanka. Za a kawo ne a baje koli sai a raba, amma kai ba za ka ci ba, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi: la yarithul qatilu shay'an, la yarithul qatilu shay'an. Wanda yayi kisa ba zai ci ko kwabo ba. Don haka haka za ka ciro wannan miliyan 5 ko miliyan 10 nan, sai ka kira 'yan uwan, sai ka tambaye su. Idan sun ce sun yafe, duk matar da ta taɓa yin sanadiyar da cikinta ya zube bayan ya kai wata 4, da duk uban da ya taɓa yin sanadiyar da aka yi ɓarin ɗansa bayan ya kai wata 4 zuwa sama, to ya kira 'yan uwan a yanzu bayan ya ji wannan hukunci, ya tara sai ce na taɓa yin haka, don haka akwai diya a kaina, kun yafe mun? Su waye zai kira yanzu? Yayun wannan yaron. Kuna fahimta? Banda kannensa, saboda a lokacin da aka yi abun su ba su zo ba, amma yayyensa. Kuna fahimta? Da iyayensa shi kansa, kakannin yaron kenan, da ita uwar. Idan kuma ita uwar ce, sai ta gaya wa uban, sai a shirya duka duk waɗanda suke da haƙƙi a kai, sai a ce to mun yafe miki. In suka ce sun yafe, magana ta ƙare har wurin Allah. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf. In an yafe maka, magana ta ƙare. An gane wannan? Idan kuma suka ce mun yafe rabi, to sai a yi ciniki, sai a zauna a ce cikin miliyan 5 mu a bamu rabi. Ya halatta a musulunci irin wannan. In suka ce a basu 1 bisa 10, ya halatta. In suka ce a basu duka, ya halatta. In suka ce sun yafe duka, ya halatta. Sai a iya ciniki a kai yadda suka ga dama suka faɗa. Amma in baka biya ba, to a ranar kiyama za ka biya. Ka sani wannan yana nan. An gama da haƙƙin mutane, saura haƙƙin Allah, sai a fara azumi.
Very good. Idan kisan na ganganci ne, to kai za ka biya kai da kanka. Amma idan kisan na kuskure ne, to za a biya diya, amma aƙila su za su biya, ‘yan uwa ne za su haɗu su taro, a yi taro taro, a yi karo karo a biya. Wannan shine shari'ar musulunci. Don haka wannan hikimar da take cikin wannan shine saboda ku tsawatar wa ‘yan uwanku kar su rinka irin wannan, don in sun yi sun ja muku. Amma wanda ya ƙi ji ya yi da gangan ne wannan kan dama. Kuna fahimta? Duk wanda ya yi da gangan wannan ba ruwanku da shi, shi zai biya. An gaya masa, amma ba ku karantar ba, ba ku nuna wa ‘yan uwanku ba, kuka bar su suka je suka ɗebo ta, to za su je su ɗebo muku ne, saboda duk abin da suka kashe kuma sai kun yi karo-karo wajen biya, duk da cewa ɗanta ne na cikinta ta zubar. An fahimci wannan da kyau? Akwai wani abin da ya rage?
‘Yan tabawa na iya kora kafaran azumi.
Na'am?
‘Yan tabawa yana iya kora kafaran azumi.
A dama yan ai azumi ka fara, ai azumi yana zuwa madadin yan tabawa ne. Don haka in akwai bawa ba a ma maganar azumi. Azumi kwata-kwata yana zuwa faman lam yajid ne, sai wanda baya da bawa ko baya da kuɗin bawan bayan akwai bawan, kafin a zo maganar azumi. Amma in aka rasa shi aka yi azumi shikenan an gama. Na'am. Ya kuma salam.
Wannan magana duk na
Lokaci bai cika ba ne? To tunda lokaci ya cika ku tsaya haka. Duk abin da ya kamata, menene naka? Saboda ba na so ya zama akwai wani abin da bai shiga ciki ba.
A wannan na halal ɗin kenan.
Na'am?
Malam, na halal kenan wanda yake an acceptable. To menene hakkin misali ɗan zina ne aka yi cikinsa ya kai wata 4 aka zubar, shi kuma yaya hakkinsa yake misali?
Duk ɗaya ne, ai ba wani bambanci. Duk ɗaya ne, ko da ɗan zina ne duk akwai wannan hukuncin akai. Ai ba shi yayi zinan ba. Kuna gani duk tambayoyin ku sauran duka janibiya ne, idan aka kira sallah ma ƙarisa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kar ta cuci ka, kar ta yi aikin wahala.
Mm.
Matan naka guda biyu ne.
Mm.
Sai ita abokiyar zamanta ta ce ba za ta yi mata wannan ɗawainiyar ba. Dole sai dai ta yi ta yi da kanta.
Mm. Mm.
To a nan wannan layi malam, idan ta ci gaba har cikin ya zo ya zuba, ita ma tana da kamisho ko ya?
A ita ba ta da shi. Yana tambaya akan idan mutum yana da mata biyu, sai ɗaya aka bata bed rest aka ce mata ta daina aiki. Ɗaya kuma sai mijin ya ce mata ta riƙa yin aiki, sai ta ce ita ba za ta yi wa wancan aiki ba. Sai ta ƙi yi. Sai ya zamana a sanadiyar wancan da ta yi aiki sai cikin ta zuba. Ita wannan kishiyar da ta ƙi yi tana da haƙƙi a ciki? Ba ta da shi. Ba ta da shi. Haƙƙi yana kan miji ne. Idan matarka ta zo yin aiki dama wa kai za ta yi, ba wa kishiya za ta yi ba. Don haka in ta ƙi yi, kai ka san yadda za ka yi ka samu mafita. Yawwa, ko ka sa kishiya ta yi don dole, ko ka nemo wata wadda za ta yi, ko kai ka yi da kanka. Amma ita wannan don in ana maganar lafiya ba a wasa da shi ko kaɗan. Likitoci ba da wasa suke ba in suka ce kar wanci ta yi aiki, ai ba sakalci ba ne. Yanzu wannan wahalar da take ji kaɗai ai ya ishe ta. Ɗaukan cikin kaɗai ya isa. Saboda haka in har likita ya ce wannan tana da matsala kar ta yi aiki kaza, to kar ta yadda ta yi. Ko ita da kanta ta sa kanta ta yi, ta yi ɓarin cikin, haƙƙi yana kanta, ballantana wani ya sa ta. Ya kamata duk kowa zai taru a gidan ne a hana ta, ba wai a sakalta ta ba. Ai hana ta ba za a yi dole, kar ki yadda ki aiki. Ko buta in sun ce kar ta ɗauka, kar ta ɗauka. Ta kwanta ta huta. Wannan abin da take ji kaɗai ya ishe ta wahala. Ai ba hutu ba ne mai ciki ka, har sai lokacin da za ta sauke shi.
Tambaya ta biyu malam.
Yawwa.
Shekaran jiya na saurari karatunka.
Na'am.
Ka yi bayani akan waƙafi a Albarka Rediyo.
To.
Ka yi maganar waƙafi mutum ya bari ya riƙa samun lada ko da baya raye.
Mm.
To waɗansu na barin wasiya akan cewar in sun bar duniya, a cikin abin da suka bari a ajiye kashi 1/3 a yi musu waƙafi na abin da zai riƙa zuwa yana samun su a makwancinsu. Waɗansu kuma sai suna raye suke yi. Shi ne nake neman ƙarin bayani dangane da wannan ƙarin haske malam dangane da.
Wannan Allah ya kai mu gobe ka kira ni sai in gaya maka kai kaɗanka. Saboda ba cikin karatu. Ina son abin da ya shafi karatu ne kaɗai. Na'am.
Abin da ya shafi karatu kadai, saboda ina so wannan a tara shi ya zama wannan gaba ɗayansa a jerensa kawai ba tare da tsinkewa ba. Na'am.
Malam, tambayan guda biyu ne.
Malam, yana halatta mutum ya yi IVF saboda ya fara samun haihuwa ya jima kenan?
Yana halatta, shi babinsa daban, bai da alaka da wannan. Yana halatta, amma akwai sharuɗa guda bakwai, ba za mu faɗa yanzu ba. Kar ka kira ni gobe, eh, wani lokaci. Eh, na'am, mu je.
Malam, tambayan guda biyu ne.
Eh.
Shi malam, kamar wajen haɗakar biyan diyan nan.
Eh.
Mace da ta kwanta a kan ciki ta kashe bisa kuskuren da haɗakar har da mijin zai shiga ko zallan yan mutum?
Naji. A'a, ai na ce maka, oh, wai har da mene wanda za su biya? A'a, ƴan uwanta na jini ne, banda miji. Miji baya shiga cikin akila. Haka idan miji yayi, matarsa ba za ta biya ba. Akila su ne ƴan uwanka waɗanda suke ɗaukan abin nan ɗinka idan baka nan. Akila su ne ƴan uwanka na jini. Mata da miji ba sa shiga cikin akila. Na'am.
Sai na biyu.
Na'am. Ta yaya ka yi ta kashe maka ɗa ma ka taya ta biyan kuɗi? Awa kai ko. In ta yi sa'a ma kenan ta gama biyan kuɗin a gidan.
Magana malam, shi ba ne malam, magana kan diyan ne.
Eh. Na'am.
Mutum ne ya kashe kamar direba haka, yana tafiya sai ya buge wasu mutane.
Ba na karatunmu ba ne wannan shi ma. Sai daga baya.
Amma ya ɗan shafi diyan ne.
A'a, diya, amma ba na jariri ba. Mu bari a jaririn nan. Eh, kai za ka iya kira na jibi. Kai ba. Na'am.
Tsakanin ma'aurata, tsakanin ma'aurata guda biyu.
Na'am. Na'am.
Idan ya kasance an yi aure, sai auren ya zo bai yi daɗi ba.
Ta.
Sai ya kasance matan ta tafi da ciki wanda shi mijin bai sani ba, wanda tsakanin bai wuce wata 3 ba, tsakanin su ba samu daidaituwa na jin daɗi ba. Sai ta tafi da niyan ba za ta dawo gidan shi ba, ko kuma an rabu ba jin daɗi. Sai ya kasance ta je ta zubar da cikin. Bai san shi mijin tana da ciki ba. To shi kuma ya zai kasance?
Ai ka ce wata 3.
Eh.
Haka bai zo cikin hukuncin mu ba, sai ya kai wata 4. Shi haramun ne zubarwa kawai, amma ba wani hukuncin kafara ko diya ko wani abu idan bai kai wata 4 ba. In bai kai wata 4 ba, ba rai aka kashe ba. Duk muna magana kan idan an kashe rai ne. Ka fahimta? Yanzu kan fa kun ƙoshi. Na ƙure ku yau dai ka.
Allah ya saka da alkhairi.
To kai ne ba ƙure ka ba? Aha. Ina jin ka.
Malam, kamar yadda ka yi bayanin hukuncin wanda da in yaro ya zo wanda bai zo yadda ya zo yana da rai, ya yi wata ya zo duniya lokacin ya cika da ransa. To wanda kuma in namiji ne ko mace ne suna da bambanci ne kuma?
Eh, suna da, in dai har sun riga sun zo da rai, to wannan diyar namiji in aka zo biyan diyar mace iri ɗaya ne, ai rabi ne. Amma idan daga ciki ne kawai suka mutu, nan ba bambancin namiji da mace. Ka fahimci wannan da kyau? Eh.
Salamu alaikum.
Na.
Karmakallah, kaman wanda ba su yi ciki ba, ban ce kaddara ya auku tsakanin su, dukansu AS AS ne, sun haifi masu sikila guda uku. Zai iya dakatar da haihuwar matar gaba ɗaya in ba za ta.
Wai ke cewa waɗanda suka yi haihuwan sikila za su iya zuwa su je a dakatar da haihuwa idan likita ya ce a yi, sai a yi. Komi ya zama likita ne ya ce. Ai na faɗa ɗazu wannan. Ba a dakatar da haihuwa a ce gaba ɗaya ba za a yi ba, wannan sai in likita ne. Ai akwai matar da ta CS kaɗai take iya haihuwa. In ta wuce adadi kaza ba za ta iya ba, sai likita ya ce a tsayar. Wannan za a iya dakatarwa duka. Duk wannan lalura ce. Na'am.
Ana diya a cikin wanda za a biya diya, in wasu suka ce sun yafe, wanda suka ce ba su yafe ba.
Wanda suka ce sun yafe, wasu suka ce ba su yafe ba, sai a kasa a cikin diyar inda za a biya nawa ne kason wane da ya ce ya yafe, sai a cire. Shi wane da ya ce bai yafe ba, nawa ne kasonsa a ciki, sai a bashi iya wannan kason. Ka gane? Ta. Na'am.
Kafin biyan kuɗin wani kafin biya ɗin sai wanda ya kamata su ci sai wani su ya mutu.
Na'am? Idan an zo za a biya diya ko kuma duk wani abu na gado, sai kafin a yi sai wani ya mutu. In dai da bai ce ya yafe ba, to akwai haƙƙinsa a ciki. In dai kafin ya mutu bai ce ya yafe ba. Don haka in sauran duka suka ce sun yafe, shi nasa akwai. In aka tashi sai a yanke a ce a ciki inda an raba nawa zai samu, sai a bashi, amma magadansa su za su kwashe. Sai wa? Na.
To malam, kamar a cikin yan uwan matan da za a biya diya. Za ki samu wani lokaci akwai wanda ba irin family haka wanda ba musulmi a ciki ba, wannan musulmai samu a ciki.
In akwai wanda ba musulmi a ciki ba, dama Ba zai yi gado ba, don haka baya ciki. Na. Eh, wancan hukuncin na yanzu na ƙi faɗan shi ne da gangan, maganan kidnapping ɗin nan. A nemo baiwa, in babu kawai a yi azumi Alaji. Bar mutum ya azumi 60 ne ya ji yadda ake ji. Na. Ana rabawa ne gaban yadda ake raba gado. Mu za a kira ai mu raba mu ci over. Dama kawai ne za a raba? To a ina gani yanzu kan da kun gama. Kun yadda kun gama? To ni ma na gama. Mun sa wannan karatu yau na musamman ne saboda kamar yadda na ce in Allah ya so sati mai zuwa bana nan. Kuma gaskiya ina ba ku haƙuri da 'yan ka daina da kodin ɗin.